أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada muna wannan maraice na ranar Asabar, 9 ga watan Jumadal Ula, hijira 1444, wanda daidai da 4 ga watan 12 2022, inda Allah ta'ala sake mai da mu a wannan madrasatu Manhaji Usman ibn Fodi da ke na Hausa da Sokoto, domin ci gabar karatun littafin wato ainihin Sunan Abi Dawud. Za mu tashi babi na 12, hadisi na 32. Babul bauli qa'iman, babi mai magana akan boli da tsaye. Eh, 23 ko? Hadisi na 23. Babul bauli qa'iman, babin bauli da tsaye, ana boli da tsaye ko ba a yi? To wannan a takaicen takaitawa, boli da tsaye ana yi ba a yi. Abin da dalili kamar da za mu ji, hadisai sun zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi, amma kuma mafi yawan ba da tsaye kai ba, kamar da manyan malaman hadisi waɗanda duniya ta shaidar da su masana hadisin ne suka yi bayani. Saboda haka lokacin da ya yi suka ce to illa ce, wani abu ya gitta, da babu illa da bai yi ba. Don haka ba a yi da tsaye sai in akwai ciruta ko illa ko ta rashin lahiya, ko a'a in mutum ya yi yana iya gangaro mai ya lalata mai tuwahi ko makamancin wannan, suka ce to ba za a yi ba. To in haka na faruwa to ana iya a yi, in ya zan zai iya tuɗo mai ga tuwahi shi lalata mai ciki, to wannan gwamma ya yi da tsaye. Sannan kuma ita mace ba a ma ɗauko maganar ta ba, don ita mace in ta yi da tsaye shi na iya lalata mata jiki. Sannan kuma waɗansu hadisai suka taho tare amma suna da rauni, masu nuna lalle ya hana a yi da tsaye ɗin. To shi ku samun asalin abu na nuna abin nan na da illa, na nuna maganar nan tana da asali, game da zamu ji bayanan malaman hadisi. Aka samu kuma hadisai daga Aisha radiyallahu anha ta ce ba ya yi, duk sadda an ka saukan mai Qur'ani bai taba boli da tsaye ba, game da zamu ci. Hatta ce ƙwace muku ya boli da tsaye ku ce ƙarya ya kai, kuma hadisi ingantacce. To ya za a ɗau wannan magana ta Aisha? Sannan kuma bayan wannan, a malaman hadisi suka ta yi akan cewa abinda da ya kamata a yi a ce mai makaruhi. Wasu suka ce a'a, qira'atu tanzihin ta ko kai babu komi. Wasu suka ce a'a, rashin maganin ciwon tsara ya kai. Wasu kuma malamai suka ce a'a, babu komi kana iya yi, bai da illa ga wasu mazhabobi. Wasu suka ce a'a, mugunyar ɗabi'a ta yi tsadi da tsaye, ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai ta ba. Aka ce to ai Annabi sallallahu alaihi an ce yayi, suka ce hadisi na an shahe shi, hadisi mansuhi ne, yayi amma ya bari. Da babu da ka ce hitsari da tsaye abu ne mai asali ga shari'a.
Kuma wanda bai da illa gaba ɗai, da ba a samu wangatacce kuce ba. Da abin da ɗaya za a rawaitowa annabi na yi, sahabbai duk suna yi, kuma babu illa, kuma ba a hana ba. Amma samun an ce wane ya ce nan, an ce nan, an ce shi ga bayyana ma dai a taƙaice dai, ko da ya inganta cewa a yi ɗin, to akwai wani abu ciki. Ɗan bayanin da ya sa ne ɗan tsaya wannan bayanai a shine ƙasar ga tamu, in an gama yaro na yi tsari da tsaye, za a ce mai mara kunya, ka duka ka yi tsari da duke. Mun tayi akan ba a yi da tsaye sai dai da zaune. Wannan shine abin da mun iske ana yi, tare da an iska sun a cikai bari ɗabi'a Yahudawa ta da sauransu. Shin wannan abin da mun ga iske na ana yi, shin mutanen Hausa ɗaya ne nan wannan ɓangare namu na daular Usmaniya, ko a tun magabata akwai waɗanda adda wannan fahimta? Ya kamata a sani abin da dalili. Muna cikin wani zamani mai mawuyacin hali. Magabata duk abin da sun kai na addini, don Allah ɗaya sun kai abinsu, ba don ɗaukaka ba ko don neman girma. Sun yi al'amarinsu ne domin Allah. In an ce a yi abu, a yi. In an ce ka ai, ka ai. In akwai illa, ce akwai illa. In babu, ce babu illa. In abu an taɓa yi an ka shayi, su ce an shayi. Su dai don Allah ɗaya sun kai abinsu, ba don wani abu ba. Sannan ba su yi don cin zarafin wani ba ko don ana ƙasar da wani. Sannan matsawai ya zamanta suna da wani maso mason wani abu wanda sun ka samo daga wani wuri cewa abin ga illa ce ko kaza, to za su faɗi abin nan ko da kuma magana nan bata inganta ba. To zamanin mu na yanzu ha, abin da malaman zamani da yawa suke sama gare shi, sai sun dibi abin da magabata sun ka ce ba a yi, sai ce ana yi, ko abin da magabata na ce ana yi, sai ce ba a yi. Kuma sadda sun kai maganar ga tsakani da Allah, wurin da sun ka zo binciken maganar ga da sun ka ce ba a yi, sai sun ga hujjar waɗanda na ce ana yi. Inda sun ka zo binciken maganar da na ce ana yi, sai sun ga dalilan waɗanda na ce ba a yi. Kuma dalilan ga kowa ya gane, kuma ya naƙarto maganar ga kuma ya haɗi. Ashe abin da a adalci, sadda duk ka toza ka magana ga matsala, to ka zuba abin da magabata a salafus salih, magabatan ƙwarai, yadda sun ka zuba matsalan nan a littafansu da abin da sun ka gani a hadisai sun ka faɗi, to matsalan nan ka zuba ta haka nan, ka bata haka nan. Sannan in ka ga wani ya saba ma maganan nan, to kakka gitta mai. In ka taho ƙasar ko ka iske ga abin da aka yi can, ka zo wata ƙasa ka yi karatu an ce ba a abin nan, to in ka ga mutanen ƙasar ku na da dalilin da ya sa ba wato suka abin nan, to ka bar su da fahimta su, in so kai kakkai. Kuma in ka taho kana da fahimtar cewa ana yin abu, ka iske mutanen ƙasar ku ba su yi, to in ka bincike dalilan su ka iske lalle suna da dalilin ba a yi, to abin da an matsala kai ba dole ba ka bar su da fahimta suka rikita ka. To da malaman zamanin yanzu na haka, to da ba a samu rikici ba. Amma babban manufar da an gare su, su kunyatar da mallaman yanzu. Waɗannan mallamai waɗanda da sun ka iske, musamman mallaman zaure, su ko waɗansu su mallaman kwali na iyaka a ce ma wani dokta ba wai dogon bahasi gare ko na ilimi ba, abin da kawai daktarin ne ka bashi ko zama dai farfesa, ya za a ya bayyana wai shi yayo karatu ko ya gane tsakin mallamai ba su gane ba, shi dai an mana wat ko ya bayyana ma magoya baya ne duk mallaman gada a gani ba su gane ba, shi ya gane. To wannan shine babban abin da muka samu kanmu a ciki. Sanadiyar wannan nigga ya kamata a cikin wannan karatu namu na Abu Dawud mu zo da wani abu. Duk wata matsala wadda adda sabanin mallamai, wadda matsala ta yi ta ce ku ce cikinta, to in mun ka taho sai mu tsaya ko ita ɗai za a yi. Babu saurai mu ɗebo bayanan mallamai, ko da mallamin hadisi biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko bakwai ko 10 ko makamantan haka dai, ko maganganunsu dai akan wannan bayanin da wannan matsalar, mu faɗi abin da a asiri da bayanan da mallamai na yi kai, Mu san su magabata ba su rikice al'amarin gama kuma ba su tozarta wasu ciki ba. Mu yi bayani sai mu ce abin da dalilin sai da duk wani ya zaburo da wata matsala, masu biyar karatunmu in sun ka saurare za su gane inda an kai, kuma suna gane akwai hujja ko babu hujja. Domin yanzu muna cikin lokacin da idan ba a tashi aka yi karatu ba ta ɓangaren Alƙur'ani da sanin asararu na tafsirin Alƙur'ani da abubuwan da an kai istinbadi ciki nai da hadisai da ilimin matsalar asad da fiqh da ilimi na usulul fiqh da abubuwan da za a hito cikin musan dalilan magabatanmu, to sai an kai duk abin da mun kai iska suna yi a roshi a ce babu hujja, alhali su adda hujja. Ashe ya zama dole gwargwado mu san waɗin magana su, kuma abin da a dalilin amfanin waɗin magana su yake da amfani. Duk abin da ka iska tsakin mallamai na waɗi, ka san abin nan wanda sun ka waɗi sun gane cikin wasu littafai cewa an ce ka ai ko kaza, ko da ko kaulin nan dai bai da ƙarfi, to amma dai maganar nan sun gane ta kuma sun ga inda an kai ta. Don haka zan ɗan a takaita bayanai don ba lokacin da za mu zo ba bayanan su da yawa, amma dai gwargwado za mu ɗan ɗaɗɗibi bayanan mallamai mu ji yadda magabata suka zuba wannan matsala a gurguje. Babul bawli qa'iman. حدثنا حفص بن عمر ومسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة وحدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة وهذا لفظ حفص. Amma wannan labazin da mallan zai karantawa labazin Hafs ibn Umar ne, ba labazin Muslim ibn Ibrahim ba. Mu riga mun yi wannan ka'ida ko idan rawi ya yi riwaya ga rawi biyu kowannen su sai ya haɗe su, to in zai kawo lafazi to shi faɗi lafazin rawin da zai waɗi, saboda yana yawa sun dace ma'an, wato ainihin ijtama'a ma'anan amma waqtalafa lafzan. An Sulaimana a Abi Wa'ilin an Huzaifata qala ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subhana qaumin fa bala qa'iman thumma da'a bima'in famasaha ala khuffaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo subhana qaumin inda wato ainihin wurin zuba sharar waɗansu mutane, kamar a ce mutanen anguwa inda suka zuba shara bakin katanga haka, inda aka zuba shara ta taru ta taru ta taru, kaga an ce su ba da wani kamar a ce su da mutanen anguwar kaza, kaga ba gidan wani na ba a kulawa ba ka a'a inda jama'a shiyan nan ka tara shara a tura a tura ta taru. To manzon Allah ya zo nan fa bala qa'ima ya boli da tsaye, summa da abi ma in sannan ya kira ce a kawo ruwa. Bayan ya ƙara abin da ke kina ya je zai yi arwalla, an ka kawo ruwa fa masa ala huffaihi, nan wurin ya shayi huffi. Nan ba muna magana akan shawon huffi ba, da ana magana akan shawon huffi to sai a ce hadisin ga yana nuna shawon huffi, to ba shi muke magana ba. Abin da na hadisin ga muke so mu samu yayi boli da tsayi. Sannan abu da biyu inda muke so mu samu su ba da ta kaumin inda su da waɗansu mutane. Ashe in wuri su da ce an gane ko wasu suka ce to ya an ka ce bakin katanga wasu nawa don mi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce can? An ka ce in haka ne ya riga ya san masu wurin nan sun ba da dama, don ko akwai inda da an zo kowa ya san an masu wurin sun san ana yi tsari a wuce. Wannan kenan. Wannan kuma na biyu wannan kenan ya yi fitsari da tsaye. Qala Abu Dawud, ga abin da Abu Dawud ya ce. Qala Musaddad, shi kuma Musaddad ya ce a tashi riwaya, kala ya ce shi mai riwaya maza habtu nitta ya ataba adu in nisanta fada ani ya kiran hatta kuntu inda aqibi, sai da nizan wajen diddige ne. Shi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira din, ya kirai wato ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kire Huzaifa, ya ce Huzaifa taho. Da ya taho sai ya tsaya da nesa, sai ya ce yo kusa. A waɗansu riwayoyi ya ƙarbo yo kusa, sai da ya dawo kusa ga baya ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaye, sai ya juya ma annabi baya. Annabi na dibin nan, shi kuma yana dibin baya. Malamai suka ce mi ake kima haka nan? Abin da ake kima abin da ya gudana cikin wannan matsala nan gaba ga annabi sama, in ka kito can baka cinka ne don share ta tare. To baya ne wa wani ya taho ya yi tsaye, wanda a can kuma bai mi bai kare shi. Ashe nan wasu in sun tuhun hadisin ga istitari suka kawa babin samun kariya, can gaba kariya, nan baya kariya. Wannan hikima ta hito ciki.
Abu na biyu kuma ya nuna muna kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a da yana tahiya nesa kamar yadda za mu ci cikin rawayi, amma to an kai yanzu ya tsaya kusa-kusa, bai tayi inda ba a gani ne ba. An ce wani sulhu na yake na al'umma. To matsalar sai an ka samu waton abin ya yi kamari ya tahi, to da ya tahi nesa wani abu ya faru, to sai ya tsaya kusa-kusa, ya ɗau maslaha kenan, inda zai maza maza ya yi abin da zai yi ya to ya ƙare dan jama'a. Kuma cikin hadisin ga an ka samu ashe illa in ta gitta ana ɗaukar babba ba a barin curuta, saboda da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙare sulhun da komi, to in ya ce sai ya ƙare, to in tsari yan matsayawa. Wannan yana nuna ashe kuma baka barin tsari ya mace ka don kana cikin wani abu, ka je ka yo shi ka dawo. An gane ko? Duk wannan ya tabbatar su kenan. Na'am. To an ji zahirin hadisi. Wannan hadisi da makaranta yanzu Bukhari ya rawaito shi, Muslim ya rawaito shi, Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah da sauran malaman hadisi sun rawaito shi daidai haka. Amma bari mu dan ji takaitaccen bayanan malaman hadisi akan wannan hadisi kayan mu je gaba. Abin da za mu dan fara magana a cikin sa, wanda za mu fara magana a cikin sa shine Aunul Ma'bud, sharhi na Abu Dawud. Bari mu ji abin da ya ci shine wannan kenan. Yace qala al-Hafiz, ya ce Ibn Hajar ya ce kila an ce as-sababi bi zalika, abin da as-sababin yayi haka maru ya abin da an karanto an Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal anna al-araba ka larabawa kanat tasfil waje as-sulbi bidhalika, suna wato suna neman warika in suna da ciwon tsara da boli da tsaye, fala Allah kara biki da don haka annabi ya haka. Ashe inda kullun da tsaye ake da wagga gardama bata ko tasowa. Malam har yanzu dai muna cikin sharhin Abu Dawud, ya ce walwal Hakim wal Bayhaqi mai hadisi Abi Hurairah ta qala inna ma bala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga dai manzon Allah ya boli qa'iman tsaye lijirin kana fi ma'bilihi, saboda raunin da aga kasan wato ainihin gwiwa ce, ciwo wani rashin laya agare kasan gwiwa ce, shi abin da shi kuma mai abin nan a Gara'ib Ibn al-Asir ya kawo a cikin Gara'ibul Hadisi nashi cewa wani ciwo ƙarƙashin hadisin ga na inda yake so ya fassara wannan kalmar ta ma'abidu, cewa wani ciwo ne kamar a ce mutum na da kurji ƙasan gwiwa ba ka iya dukawa, shi a illar da yasa yayi tsari da tsaye. An gani ko? Saboda hakan ga faka annahu lam yatamakkal li ajli min al-qudi, kamar saboda shi bai iya yin tsaye. Na'am. To sai mai sharhin Abu Dawud ya ce walau saha hadal hadisu, kai da dai hadisin ga na cewa rashin laya gare ga gwiwa ce da ka ce ya inganta, lakana fihi ginan an jami'i ma taqaddama, da an samu wadata ga duk abin da gina, illa dai hadisi inganci abai da irin na wancan. Lakin daga dai da afa daru kudini ya rauna nashi wal Bayhaqi wal asharu, sai ya ce amma kauli mai bayyana gare shi malamin gare hadisi annahu fa'ala dhalika li bayanil jawazi, Alif sazma ya aikata haka dan ya bayyana ana iya, ya halatta ana iya da tsaye. Wa kana aktsaru ahwalihi, mu saurara mu jiya. Sai ya ce amma wa mai yawan halulukan manzon Allah, in ji mai shirin wannan hadisi, ka kusan da ya san hadisi, mai halin manzon Allah albawla an qu'udi, bolikan tsugunne kai ne, shine qu'ud tsugunne, ba ma zaune ba. In ma mun ɗauki zaune dai ba dai da tsaye ba. To dan me aka cewa in ka ce zaune, in ka yi zaune ga tsari, kamar yanzu irin abin da aka yi na yanzu a yi zaune sama, kaga tsari zai tafi ƙasa. In akwai wani rami akwai duci ka yi zaune, hitsari zai tafi ƙasa. In babu wa dole tsugunne za ka yi, dan zai lalata ma abin ga. An gane ko? Na'am. Wasalaka Abu da wa asalaka Abu Awana, sai ce amma Abu Awana ya shiga fi sahihi cikin ingantaccen hadisi ne, wa Ibn Shahin sun shiga fi cikin wasalaka ahara wata mashiga wadda ba wagga ba a cikin ingantaccen hadisan su, fa za ma sun kare annal baula an qiyamin mansu, abin da sun ka wada su Hadisin boli da tsaye an shahe shi. Wastadalla, kuma ba da ra'ayi ɗaya suka tsaya ba, suka kawo hujja bi hadisi Aisha ta allazi qaddamna, wanda mun ka gabata, da tace ma bala qa'iman munzu unzila alaihi alquran, manzo Allah bai yi boli tsaye ba tun da an ka sabka mai Qur'ani. Wa bi hadisiha ailan, kuma suka kawo hujja da hadisin ta annahu kana yabulu qa'iman, ya annahu wato ainihin man haddathakum annahu kana yabulu qa'iman, ko ba ku labarin annabi na boli da tsaye, fala tusaddiqu. Aisha tace kar ku gaskanta shi. Ma kana yabulu illa qa'idan, bai boli sai zaune ko tsugunni. Wa sawabu, to shi bisa ka fahimta ta ce sawaba dai annahu gairu mansuhi, ba a cewa mansuhi ne. Kaga nan sabanin mallamai, wannan ta manyan malaman hadisi ne suka ce an shahi yana yi tsaye. Don Allah yanzu in kaga wani ya ce ma an shashi, kana cewa bai da inda ya gani. Ya gani kuma gaba ga malaman hadisi cewa ya taba yi da tsaye amma an shahi. Na'am. Mala ce wal jawabu an hadisi Aisha ta annahu mustanidun ila ilmiha. Shi ya ce shi abin da ya gani hadisin da Aisha wanga cewa bai yi, to ya dangana da ilimin ta, abin da take da masaniya kai ne kenan. Fa yau malu yana yi wa a daukai alama wa qa'aminu fil biyuti, ga abin da kai wa cikin gida. To yanzu mu ɗauki kaulan gana shi. A ce cikin gida ba bai yi da tsaye. To kina duk abin da su Aisha ka gani kina cikin gida ne, cikin gida ba taba ganin manzo Allah ya boli da tsaye ba. To kina da Allah ya kamata a kama yi da tsaye kina. Ashe cikin gidan ka ce ma yaro zauna, kaza ka ce mai kina dai kaka annabi kai. Yace a ɗauki cikin gida. Wa amma bi gailil buyuti falam tadali hiya alai, amma in ba gida ba ai ba ta ne tunda ba bi annabi ta kai waje ba. Wa qala bi da Huzaifa huwa min kibari sahaba, sai ya ce kuma ai Huzaifa ya kiyaye haka ga annabi tunda ya ce annabi ya tsaye, amma kuma kaga hadisin ga wurin Huzaifa wuri guda na an ka same guda, baka ga hadisai sun kewayo ba. Kul duk abin da buƙata take matsuwa gare, to ana buƙata a samu hujjoji da yawa gare shi. A ce wane ya ce annabi ya yi boli wuri kaza da tsaye, wane ya ce annabi ya yi wuri kaza da tsaye, wane ya ce annabi ya yi wuri kaza da tsaye, amma duk magana gar aka yi wa magana gudan gata aka ta Huzaifa. To so guda annabi taɓa wani gaban sahabbai, ai bila adadin ya taɓa ruwa, bila adadin ya yi kaza, bila adadin ya yi kaza da yawa. To don mi duk ba a ruwaito ya tsaye ba sai gudan ga? Ashe wannan shi ka nuna ma har in ya taɓa yi guda, dan ya nuna in ka gani ya illa na isa yi. Shi na sa waɗansu malaman usuli fiqh suka ce duk abin da aka bi da hujja gare to ka a samu ƙwara guda. Duk abin da aka yawan yi kullum to ya kamata a yi ta rawaito ana yi. To samun gudan ganan ku sai ba yayi ta kewaye, yayi ta kewaye, yayi ta kewaye, ko da wasu sahabbai sun yi, to da hujjan nan mai ƙarfi ta, to sai ya ce kowa ne ma ya ce gaba ne annabi ya tsaye, kowa ne ma ya ce a Uhudu kaza, kowa ne ma ya ce a aikin hajji kaza, kowa ne ma ya ce, sai ce kai ashe dai ana yi. To samun guda, to su malami ce a'a. Na'am. To mala amma bai tsaya nan ba, sai ya ce wa qad bayyana anna zalika kana bil Madina, kuma waccan magana an ce Madina na, to kuma kayan Madina ana saukar da Qur'ani. Don haka ita dai Aisha abin da take da masaniya kenan. Fatalam manar raddu alama nafatku min anna zalika lam yaqa ba'da nuzulil Qur'ani. To ce wanda Aisha ta yi bayan saukar Qur'ani bai da tsaye ba, in wancan ya ce Madina ya gani, ashe ya kora abin da ta ce. Wa qasaba ta ya ce ya tabbata an Umar wa Ali wa Zaid ibn Sabit wa gairihim annahum balu qiyamun, waɗanda sahabbai an ce an ga sun yi boli da tsaye. Wa huwa dalun alal jawazi, wannan yana nuna ya halatta min gairi karahatin, babu karhanci, iza amina rashashi, in an ka amince mai yayyafawa ta yi. Amma in an kai da tsaye yana yayyafawa ba a yi, ko shi kuma ka gani. To yin tsaye da tsaye, wa ka amince mai yin tsari da tsaye bai taɓa wando ne ba ko tuwa gine. Ya ce wallahu alam. Wala yazbutu anna nisba bin nahi anhu shay, amma ba samu wani abu da inganta ba wanda zai ce ya ce ka ai, ya ce su ba su samu wannan ba. To bayan ya ƙara wannan bayani a na Aunul Ma'bud na Abu Dawud, sai mu ji abin da wato.